A garin na Kaduna lokacin da
Mai nagarta. Ms. Marine Le Pen, 'yar siyasa a ɓangaren masu tsatsauran ra'ayi, ta ce 'yan adawa za su gabatar da ƙudurin yanke ƙauna ga gwamnati.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. A Najeriya, a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar, rahotanni sun ce kimanin mutum huɗu ne suka rasu yayin wata hatsaniya da ta kaure tsakanin mabiyan harka Islamiyya ta 'yan Shi'a da kuma jami'an tsaro. Lamarin da ya faru ne a garin na Kaduna lokacin da ya rage ƙasa da kwana 2 a gudanar da zaɓen gwamnoni a Najeriya. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani daga can.
To kamar da yadda wasu ganau suka shaida min, hatsaniyar ta kaure ne yau da rana lokacin da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ke kan hanyarsa ta komawa bayan da ya halarci bikin buɗe wata sabuwar hanya a yankin na Rigasa wanda minista mai kula da ma'aikatar muhalli ya samar. To anan na titin bakin ruwa dab da hanyar da ake shiga Rigasa, kuma a daidai nan wurin ne aka bayyana cewa an samu hatsaniya da wasu jami'an tsaro da wasu 'yan uwa musulmi. Ga wani bawan Allah wanda ya ce lamarin ya faru kan shi. Su kamar me ya faru ne?
To ƙarin bayani akan abin da ya faru, gwamna ne ya fito. Ya fito da makarrabansa, ya zo ya buɗe aikin hanya a bakin ruwa. To sai ba mu ji daɗi ba ga 'yan Shi'a sun fito. Ya shiga hayi, ya fito, ya je hayi ya ziyara, ya fito, sai suka tara hanya. Su kuma jami'ai an fasa mai moto, dole su yi harbi.
Aka yi harbi?
Ai aka yi harbi ƙwarai kuwa. An kashe mana ma kamar mutum uku abokananmu.
Suna cikin waɗanda suka tara hanyar ne?
A'a, ba su a cikin wanda suka tara hanya, direbobi ne suna cikin mota ma a zaune ne. Su jami'an tsaro suka yi harbi, bule ya zo cikin moto ya samu wayannan bayan Allah.
To yanzu ina su gawakin su 'yan wannan?
Gawaki ɗaya an kai shi gida, sannan 'yan sandan Sunusi sun zo sun ɗau ɗaya. DPO na Sunusi Station.
Mutane nawa suka rasa ransu waɗanda ka gani?
Ni dai na san mutum uku.
Wanda ka sani?
Eh, su wancan sun ɗau nasu, hukuma ta ɗau guda ɗaya.
To a tare da ni kuma akwai wani bawan Allah wanda ya ce min ɗan uwan shi wannan lamari ya ritsa da shi. Ya suna malam?
Sunana Yushau Muhammad Awwal, ana min inkiya da Yumar Gasa.
To malam, wani ƙarin bayani zaka min kan wannan abu da ya faru?
Eh to yanzu ni dai ina wajen aiki kenan aka kirawo ni aka ce akwai 'yan Shi'a da suka fito mazaharar su a kan nan express, amma suna zuwa bakin ruwa sun haɗu da tawagar gwamna. Ban san me ya shiga tsakanin su ba, jami'an tawagar gwamnan, jami'an tsaro kenan, suka sa suka buɗe wuta. So a ciki aka ce sun harbi mutane, to shine aka tabbatar min cewa a ciki akwai ɗan yayana wanda an ɗauke shi an kai shi asibiti, amma daga baya ina kan hanyar zuwa gida ne yanzu an sake kira na an ce Allah ya mai rasuwa. Yanzu na haka an tafi ɗauko gawan dan a zo a kawo shi gida a yi mashi jana'iza. Ina kan hanyar nema zuwa gidan kenan yanzu.
Shekarun sa nawa? Shekarun shi nawa?
Eh, ba zan iya kawo shekarunsa, amma yana da mata da 'ya'ya. Ba wayar kuma direban bus ne wanda yake shi ba ɗan Shi'a ba ne gaskiya. Da wannan gaskiya tsakanin da Allah ba mu ji daɗi ba. Bai kamata a ce in laifin wasu ya shafi wasu ba. Kuma duk inda aiki ya zo irin haka, in 'yan Shi'a suna ko wasu mutane suna abuna, a dinga la'akari da mutanen da suke al'umma da suke eriyan waje. In aka ce za a buɗe wuta, ishiyar shashi bai san waye ake rigima da shi ba ko waye ba a rigima da shi. In aka ce za a buɗe wuta akan mutane, kaga za a dinga barna. Tana iya yiwa su 'yan Shi'a nan ma ba a samu kowa ba, amma gashi mu an kashe mana mutane wanda suke ba su da nasaba da 'yan Shi'a. Ba mu ji daɗi ba. Muna fatan kuma gwamnati za ta shigo ta zo ta yi mana ta'aziyya, ta san abin da za ta yi akan iyalan bawan Allah nan tare da 'ya'yansa.
To na dai ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna Muhammad Jalige, amma bai amsa kiraye-kirayen da na yi ta yi a wayarsa ba. Wannan dai ba shine karon farko ba da ake samun hatsaniya tsakanin 'ya'yan ƙungiyar da kuma jami'an tsaro a jihar Kaduna, inda kuma a mafi yawan lokuta akan kai ga asarar rayuka. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.